وقدر علي.
Ga kuma alƙadari, Allah ba shi alƙadari mai girma. Farko dai, kamar yadda muka faɗa a baya, bacin irin nasaba da Allah ya masa cewa jikan manzon Allah ne, gashi iyayensa dukkaninsu bayan nasaba malamai ne. To kuma wajen kuma girmansa wajen addini, wannan kuma ba za ka sami irinsa ba. Tsayawarsa kan addini, tsayawa don an ce gashi sharifi ne, amma an faɗa masa ma tsoratarwa ike. Tsayawar Shehu kan addini, wannan ba za ka sami irinsa ba. Da binsa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma malamai sun ce ba za ka sami irinsa ba. Wanda duk mutanen zamaninsa sai da suka yi masa shaida akan cewa wajen wilaya da taƙawa da bin annabi da ilimi, malaman zamaninsa gaba ɗaya sai suka yi masa shaida akan cewa babu kamarsa. Kamar irin Shehu Mahmudul Kurdi da ya haɗa su a Masar, wanda a wannan lokacin shine babban malamin ƙasar Masar. An san ƙasar Masar sama da shekara kusan 1000 ma waje ne na ilimi, amma da Shehu Tijjani shiga ƙasar Masar ga baki ɗaya sai zama malaman Masar sun zama almajiransa wajen sha'anin ilimi da wajen sha'anin wilaya, a zuwa ɗosanin sirrin Allah a gurinsa. Da ya shigo ƙasar Fas, a lokacin ƙasar garin Fas nan Magarib cika take da manya-manyan bayan Allah, manya-manyan waliye, amma duk wanda ya gan shi sai ga ya jawo zuwa gare shi, ya ga irin lamarinsa ga Allah. Wanda daga cikin irin zancen sama za yadda wato Shehu Hafizul Musri ya kawo, har za ka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu akwai wasu daga cikin daɗaɗɗen maganganunsa don ka san tsayawarsa kan Allah, yana cewa wala na ƙa'idatun wahidatun an hatan bu'u jami'ul usuli annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi wala ibrata fil hukumi illa bi qawli rasulillahi sallallahu illa bi qawli llahi wa qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa anna aqawilal ulama'i kulluha batilatun illa ma kana mustanidan li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa kullu qawlatin li'alimin ja'at kullu qawlatin li'alimin ja'at mukhalifatun li sarihil qur'anil muhkami wa li sarihi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa haramul fatawa biha wa in dakhalat fi kutubil fiqh لأن الفتوى بالقول المخالف لنص القرآن أو الحديث كفر صريح مع العلم به. فقال عز وجل: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وقال صلى الله عليه وسلم: خير الهدي هدي سيد محمد وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Wannan maganganun Shehu Tijjani ne. Wa man a'rada an qaulillahi azza wa jalla fil hukumi faqad hakama bi hukumil jahiliyya. Qala ta'ala afa bi hukumillahi afa bi hukumil jahiliyyati yabguna. Wannan yana daga cikin maganganu na Maulana Shehu Tijjani, yake cewa muna da wata ka'ida ƙwaya ɗaya. Ita ka'idan nan shine wanda a kanta dukkanin wani asali ake gina wani asali. Ya ce ka'idar tamu, in ji Maulana Shehu Tijjani, cewa babu mai hukunci sai Allah sai manzan Allah. Ya ce kuma babu izina, babu duba a cikin hukunci sai faɗin manzan Allah, sai faɗin Allah da faɗin annabi. Ya ce dukkanin maganganun malamai, duk abin da wani malami zai faɗa, in dai ya saba wa zahirin faɗin Allah da faɗin manzan Allah, Shehu Tijjani ce batilatun, wannan baɗili ne, ba haka ba ne. Ya ce dukkanin wani faɗi na wani malami da ya zo ya saba wa zahirin nassin Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu ya ce haramun ne a yi fatawa da wannan. Ya ce ko da an shigar da shi a cikin littattafan fiƙihu. Ya ce domin fatawa da faɗi da ya saba wa nassin Ƙur'ani ko hadisi tare da mutum ya sani da saninsa Ya kawo abin da ya fi saba wa, ya fatawa da abin da ya saba wa Qur'ani da sunna, ya ce to wannan wato kafirci ne, saboda faɗin Allah: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Sannan shi ya kawo hadisin wanda ya farar da wani abu a cikin lamarinmu wannan wanda babu shi a cikinsa, fa huwa raddun. To shine su wato ici wannan ka'ida da Shehu ya kawo ta da wannan hadisai da wannan ayoyin Alkur'ani. To ya ce wannan shine halin Shehu Tijjani, shi yake nuni akan halinsa da mu'amalarsa ɗula hayatihi. To kaji yadda Shehu yake, kuma halifansa Maulamu Shehu Ibrahim shi ma haka yake. Ba yana faɗa ba, yana cewa a yana su hallul hazala waƙafu Muhammada, ku ajiye duk wani wasa, ku ajiye duk wata hayaniya, ku tsaya wa Annabi, in ji Maulamu Shehu Ibrahim. Duk wani wasa, duk wani hayaniya, duk wani abin da ba daidai ba, ku ajiye shi, ku tsaya ga Annabi. To shi sa shi Batijjani in ka ga ya kauce hanya yana saba wa shari'a Annabi, to a wani wajen ya gano, a wani wajen ya gano, amma dai ba a cikin ɗariƙa ba, ba a cikin faiza ba. In ka shigo faiza, ba abin da za a gani sai tsantsar bin Allah, sai tsantsar bin Annabi, sai fana'i da Annabi, a nuna ma yadda za ka ƙare cikin Annabi. Shi yasa in ka shigo faiza wato sai ka samu majingina da za ka ba Allah sosai. Ba yana faɗa na cewa ujiru liman ya awi ilayya li annani khadimul lada la Hashimi ajiru. Wanda ya taro kansa zuwa garin sai ya samu mafaka, amma saboda ni, saboda ni hadimin Annabi ne, saboda ni kuma ajiri ne na Annabi, aikin Annabi nake, da'iman cikin aikin Annabi nake, in ji Maulana Shehu Ibrahim. To kaga in ka shigo sai ka samu hanya ko za ka samu straight wadda za ka ba Allah, wadda za ka ba Annabi. Na'am.
حلو المنطق.
Na'am.
حلو المنطق.
Ya ce kuma ga mai daɗin zance.
فصيح اللسان.
Ya ce ga kuma wato mai fasahar harshe ne Shehu Tijjani. Ka duba ka ga irin fatoyinsa da ya yi a kan fannoni na ilimi daban-daban.
ذا مهابة وعزة.
Ya ce ga kuma kwarjini, ga kuma wato wa'azantarwa.
ووقار.
Baya barin gaskiya. Yana daga cikin abin da aka siffanta Shehu da shi, baya barin gaskiya, baya yadda a saba wa Allah a hadararsa. Ya ce kuma hadararsa ta yi suna da bin sunnar Annabi da koyi da Annabi a cikin komai. Na'am.